Assalamu alaikum warahmatullah. Niger babban magana. Bayan Assise Nationale, babban taron Niger, an gama aikin shi gaba ɗaya, an kawo ma General Tchiani, shugaban ƙasar Niger, bayani da ƙarshe wanda shine zai zamanto kundin ƙasa na tafiya. Jiya ranar 10 ga watan Mars, an kawo ma General Tchiani bayanin ƙarshe na tafiyan kundin ƙasa. Charte na ƙarshe kenan, wanda da shi ne za a ɗauka a ɗauki matakai a yi tahiya na shekara 5 wanda za a yi na mulkin General Tchiani, insha Allah, Allah ya ba shi lafiya kuma ya kama mashi wannan mulki. Cikin maganganun General Tchiani da ya yi jawabin shi, ya yi magana ya ce ƙasar nan tamu Niger ya kamata mu ba da rayuwarmu don ita. Ƙasa ce wanda in ba don ita Niger kin ba, da mu yau 'yan Niger babu mu. Kenan ƙasa ce ya ce wanda ya kamata mu bar duka wani bambancin mu don mu yi aiki, don mu tada ƙasarmu, don mu ma Niger kawai. Cikin bayanin shi ya ce babu ƙasar da za ta ci gaba idan 'yan ƙasanta kansu a rarrabe yake. Ya ce babu ƙasar da za ta ci gaba idan muna faɗace-faɗace saboda ƙabilanci ko siyasa ko kuma wani abu. Ya ce babu ƙasar da za ta ci gaba idan babu hannun duka 'yan ƙasa, a sa hannu da hannu don a bunƙasa arziki, don a bunƙasa ƙasa. Ya kirayi duka 'yan Nijar a wannan ma yana maganan, ya ce lokaci ne ya kamata mu koyi gafartawa. Nan shine babban magana. General Tchiani da kanshi da ya ce ya kamata mu gafarta, ya ce amma ba abu bane mai sauƙi, abu ne mai wahala a gafarta. Amma ya ce abu mai wahala shine kullum tarihi yake rubutawa, shine kullum ake jinjinawa. Nan 'yan tambayoyi na harkan afuwa nan da suka zo cikin kan mutane 'yan Nijar. Tun da farkon tahiya an yi zancen za a yi réconciliation nationale, za a yi sulhu. To mun san Nijar da yaudara da aka yi ta yi ma ɗan ƙasa shekara da shekaru. Su wane ne za a zo yanzu a yi ma afuwa a wannan tafiya? Wasu tsahin shugaban ƙasa ne, wasu 'yan siyasa ne, wasu wanda suka ci amanan ƙasa ne. Dole mu gane da cewa cin amanan ƙasa, khiyana, trahison, ba a gafarta mata. Har a addinin Musulunci, trahison, cin amana, ba abu bane da ake gafarta mishi. A shari'ar Musulunci ma duk wanda ya ci amanan addini ko kuma ya ci amanan mutane, hukuncin shi kisa ne. To akwai wanda za a zo a yafe ma a ce sun yi wasu sun yi laifi ko sun saci kuɗi ko sun yi wani abu. Amma mu siyasar mu ta Nijar mun san ta, kuma mun san su wane ne suka yi ta. Mun san akwai wanda yafe musu nan haɗari ne ga ƙasa, tunda in sun zo gobe za su koma su ƙara cin amanan ƙasa, wanda mun gani kuma ya faru sau da yawa bayan su Conférence Nationale, bayan Réconciliation Nationale na su Bare Mai Masara, bayan wane ne da wane ne. Mun ga wanda suka zo suka nuna kamar sun tuba sun gyara, amma kuma da suka samu mulkin suka yi mugun abu wanda ma ya huce na da. Muna fatan wannan réconciliation nationale in za a yi shi, in zai zo, da afuwan da za a yi, da fatan Allah zai shirye zukatanmu mu duka 'yan ƙasa. Wanda ya yi laifin, muna fatan zuciyan shi zata wanke, a ce ya yi tuba ne don aiki don ƙasa. Wanda kuma zai yi afuwan, da fatan shi ma ya yi afuwa ne don tafiya ta yi kyau. General Tchiani yanzu ana zancen cewa shi kenan za a rantsar da shi ya kama mulkin shekara 5 da shi da hukumar shi ta CNSP. Akwai tambayoyi da yawa bisa shari'a. Hal adalci zai zo a cikin Niger, a tabbatar da cewa an yi shari'a cikin adalci ga kowa da kowa? Bunƙasa arzikin ƙasa. Kullum mun san da cewa ƙasarmu akwai arziki kala-kala, duwatsu masu ƙima, ga petrol, ga uranium, ga filaye da yawa wanda ana iya nomawa. Amma har yanzu ɗan Nijar bai ci amfanin arzikin ƙasan shi ba. Yaushe ne zai fara? Shine tambayoyi da suke ciki da yawa na 'yan ƙasa. Wannan mulkin da kanshi, shi ɗan Nijar yana ganin cewa, talakan Nijar kenan, mulkin nan kawai na wasu mutane ne kaɗai wanda kullum su ne suke cuɗawa tare da sunansu, ko kuma kawai mulki ne wanda zai tafi a yi shi duka ɗan ƙasa. Ƙauyawa, mutanen karkara, wanda da wuya ake yi da su cikin wani kowane harka, wanda da wuya ake kula da su cikin tafiyan ƙasa. Kullum in an hiddo bayani, kullum in an hiddo zancen ci gaban ƙasa, sai ka gani da cikin garuruwa ne ake gyarawa, ba a zuwa a gyara karkara. Ba su da karatu, ba su da ruwan sha, ba su da lantarki, ba su da wani bin har tsaro. To yaushe ne za a kama a tallafa ma talaka, ɗan ƙauye, ɗan karkara, don shi ma ya san da cewa ƙasar nan tare da shi ake yi? Abu da yawa muke fata a wannan gyaran, a wannan tafiya ta tarihi, sabon tarihin nan da yanzu kam Nijar ta gina bayan Assise Nationale.
Muna fatan shari'a da adalci za ta zo a cikin Nijar, amma kowa da kowa shari'a mai kyau. Muna fatan Nijar kin mu zan samu wadataccen tsaro. Muna fatan Nijar zan mu samu wadataccen ilimi da karatu, makarantu cikin gari da karkara, asibiti, likita cikin gari da karkara. Da fatan kuma kamar yadda General Tchiani ya kira kinan, mu duka mu zan mu haɗa kanmu da a yi tafiya don ta yi ta yi kyau. Amma mu san da cewa ba abu ba ne mai sauƙi ba, ba abu ba ne mai sauƙi ba yin afuwa kuma da yarda ka yi aiki da mutum wanda kana ga ya cuci ƙasa. Koma menene ake, koma menene ake, alheri muke fatan ma ƙasanmu. Muna fatan alheri zai zo, muna fatan tahiyan su General Tchiani alheri ne ga ƙasanmu. Kuma mu ci gaba da yi musu addu'a, musamman a wannan wata mai albarka, na cewa Allah ya shirye zuciyansu don su yi ma ƙasa aiki fi sabilillahi ba tare da son zuciya ba. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.